Ba hukuncin da mace guda ɗaya za ta zo jiha kamar Kano, mutane kusan miliyan 20 da wani abu, kuma jam'iyyar da ake ganin ita ce babban jam'iyya a adawa, ke kaɗai ki zo ki ce wai kin rusa kuma kin kafa ba tare da tuntuɓa kowa ba. Haba haba, sai ka ce wasan yara, jam'iyya wasan yara ce?
Da farko da wa muke magana?
Sunana Balarabe Rufa'i, shugaban matasa na jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, na ƙasa baki ɗaya.
To ya ake ciki ne a daidai lokacin da ake ta maganganun cewar kamar ba ma kai ne shugaban matasan jam'iyyar ADC ba? Me yake faruwa?
Ni ban san wanda ya ce haka ba, amma ni ne cikakken shugaba na matasa na wannan jam'iyya, wanda ko makon da ya huce na yi jagoranci, na kira matasa daga ko'ina, mun je mun yi wato zanga-zangar lumana a babban kotun ƙasa, wanda kuma kowa ya ga yadda wannan abu ya zagaya, domin mu nemi 'yancinmu a matsayin jam'iyya, domin mu nemi a yi mana adalci a harkar kotu. Kowa ya ga wannan. Ni ne shugaba na matasa na jam'iyyar ADC, babu wani haufi akan wannan.
Eh to, amma kamar mataimakiyar shugabar jam'iyyar ADC na Arewa maso Yamma, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta ce kamar ka sauka daga wannan mukami.
Ko yanzu nan maganar da muke da kai, a cikin ofis ɗina nake a headquarter na jam'iyyar ADC. Abin da ya sa kaga ta yi wannan magana a abu ɗaya ne, ta ɗauko rigima ta zo tana yi da shugabanni na jihar Kano. An yi shugabanci, masu ruwa da tsaki sun yi shugabanci na riƙon ƙwarya a Kano, wanda Alhaji Musa Angoggo shi aka ba jagoranci. Washe gari ta zo ta ce ta rushe, ta ɗauko yaran gidanta masu yi mata boyi-boyi ta kafa, ta ce su ne shugabanni. To sai aka tambaye ta aka ce a matakin mai kika yi haka? Sai ta ce ai constitution na ADC ne ya bata dama ta yi haka a matsayinta na wacce take tana ɗaya daga cikin tsagin shugabanci na ƙasa. Aka tambaye ta cewar to ai banda ke akwai Balaraba Rufa'i. To a nan ne ai ta amfani da wannan dama ta ce ni bana ciki, kuma bayan ta san ina ciki. Ta san ko a headquarter in ta zo ba ta da office, office ina take zuwa, a nan nake saukarta. Ta sani. Office ɗin kuma yana nan, yanzu ma a cikinsa nake magana. Saboda haka ba ta da hurumin ta rushe shugabanci. Ta kawo abubuwa a cikin constitution wanda yake na ƙarya ne. Ni yanzu ma a madadin shugabannin Kano da ta zo ta raba jam'iyya, ina neman lalle a kafa kwamiti wanda za a bincike ta, saboda wannan abu da ta yi wato kawo rigima a cikin jam'iyya ne. A kafa mata kwamiti a bincike ta, me yasa ta zo ta haifan mana da rabuwar kai a cikin jam'iyya, wanda kuma ni zan jagoranci wannan abu.
Kamar har yanzu ita uwar jam'iyya ta ƙasa ba a ji ta yi magana kan wannan hukunci da ita Hajiya Naja'atu Muhammad ta ɗauka ba. Wasu za su ce kamar abin da ta gudanar daidai ne.
To, ai shi sa za a kafa wannan kwamiti, kuma mu jam'iyyar mu tana da tsari. Duk wani hukunci da za a ɗauka sai an zauna mitin na NWC ake zartar da abu. Ba wani mutum ɗaya ko shugaba da bai ba zai iya rusa wani abu da ake yi a wata jiha ba ba tare da ya zauna da NWC ba. Shi yasa nake mamakin ta ce wai ita NWC ce, wanda kuma ko maganan ma da take yi din a halin yanzu a sabon constitution din da take kawowa, deputies da a wani tsohon constitution muna da deputies guda shida ne. A sabon constitution da aka gyara, deputy guda biyu ne. Ba lalle ma ita ce deputy din ba, tana kawai faɗa ne, amma zancen ita ce deputy ma bai taso ba. To ina gaya maka wallahi David Mark dattijo ne, ba zai zauna a gidansa ya zo ya ce wai ya rushe shugabanci na Benue ba, ba zai yi ba. Sai ya zauna da NWC an tattauna, an ɗau matsaya. To shine, to yanzu ma wannan abin da ta yi, ina tabbatar maka idan muka zauna NWC kuma dole za a kafa mata kwamiti wanda zai gayyace ta ta faɗi me yasa za ta je ta haifar da rigima a jihar Kano, don wannan haifar da rigima ne.
To yanzu zuwa yaushe za a ga hakan kenan na ɗaukar wannan mataki?
Mai girma shugabanmu ya yi tafiya yana Ingila, amma muna sa ran cikin wannan satin zai dawo, kuma in ya dawo cikin wannan satin insha Allah za mu zauna. Ina roƙon mutane da su kwantar da hankalinsu, za su ga hukunci wanda yake hukunci wanda za a bi matakai na kundin tsarin jam'iyya, hukunci wanda yake cewa kowa zai ba da ra'ayinsa sannan a ɗau matsaya guda ɗaya. Ba hukuncin da mace guda ɗaya za ta zo jiha kamar Kano, mutane kusan miliyan 20 da wani abu, kuma jam'iyyar da ake ganin ita ce babban jam'iyya a adawa, ke kaɗai ki zo ki ce wai kin rusa kuma kin kafa ba tare da tuntuɓa kowa ba. Haba haba, sai ka ce wasan yara, jam'iyya wasan yara ce.